إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan aji mai albarka domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka da muke koyon ilimi na rabon gado. Littafin da muke kai shine Matanin Rahbiyya. Yau muna 20 daidai ga wata na 5, shekara ta 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 11 ga wata na 11, shekara ta 2025. Ga mu a sabon babi mai suna Babul Hajb, babi da ke karantar da mu hukumce-hukumce na hajibi. Abin da ake nufi da hajibi, wato shamakancewa, ko ka ce alman'u, hani, ma'ana babi da ke karantar da mu suwa ake hana cin gado, kuma wa ke hana su cin gado. Za ka samu a cikin magada wasu su hana wasu. To akwai nau'uka da dama na wato abin nan, hani na cin gado. A wani lokaci akwai hani da yake wato akan babi na haramci, an hana ka ne gaba ɗaya, ba za ka samu ba. A wani lokaci kuma akwai hani wato na a tada kai daga wani kaso zuwa ga wani kason na daban. Za mu yi bayani nan wato kusa insha Allah. Wannan babi, babi ne mai albarka ƙwarai da gaske, kuma babi ne mai matuƙar muhimmanci a babin rabon gado. Shi yasa malamai, Allah saka musu da alkhairi, suke cewa: "Aqulu zal babi azimul fa'ida." Wannan babi, ya ce, "Aqulu zal babi azimul fa'ida", babi ne mai fa'ida mai girma, babi ne da ke tattare da wato fa'ida masu girman gaske. Shi yasa yake cewa: "Fajidda fihi tahtawi maqasida." Ya kai ɗalibin ilimi, ka ƙoƙarta a wannan babi saboda cimma manufa. Ya ƙara da cewa: "Man lam yafuz minhu bi sirri ghamidin", dukkan wanda bai samu rabo na sirrin wannan babi ba, babul hajib, to lalle kan ana haramta mai fatawa a cikin sha'anin rabon gado. Shi sa yake cewa: "Yuhram an yuftiya fil fara'idi", za a haramta mai wato fatawa a cikin sha'ani na rabon gado, saboda za ka samu mai haƙƙi na nan sai ka hana shi haƙƙinsa, ka ɗauki ka ba wani, wanda kuma baya da sai ka ba shi. To wannan babi, malamai, Allah saka musu da alkhairi, suka ce babi ne da za a iya kasa shi kamar haka. Ga wata 'yar ƙaramar itaciya da za ta yi mana bayani na wato kasa-kasai na babil hajib. Kaga nan aqsamul hajb, kasa-kasai na hajb, hajb hirman, hajb nuqsan.
Ko wannan sai mu dawo da shi a nan. Wato aqsamul hajib, kasa-kasai na hajibi. Ya ce hajib hirman da hajib nuqsan. Hajib hirman shine wato a sha makancewa mutum, a hana shi cin gado, hani na gaba ɗaya, baya samun komai. Hajibi na gaba ɗaya, baya samun komai. Akwai wasu wato siffofi guda uku, daga lokacin da mutum ya wasaftu da su, wato zai faɗa a wannan wato nau'i, wannan kaso na wato hajib. Yanzu misali, mutumin da ya wasaftu da siffar kashi, ko da farko in ce riqqun wa qatlun da ikhtilafu din. Duk mutumin da yake bawa, haramu ne a bashi wato gado, saboda me? Bawa da duk abin da ya mallaka, mallakar ubangidansa ne. Da kun ɗibo, saboda kasancewarsa a cikin dangi, kuka bashi yana bawa, yana kaiwa ga ubangidansa sai ya miƙa masa hannu, kawo abin da aka baka, saboda shi karan kansa da duk abin da ya mallaka, mallakar ubangidansa ne. Saboda haka wato ake abin nan sha makance mai da cin gado, ma'ana ana haramta mai cin gado, ba a bashi komai. Haka kuma wato duk mutumin da ya wasaftu da kissa, wato ya kashe wani domin ya ci gado, mace ta kashe mijinta domin gado, ko mijin aure ya kashe matarsa domin gado, sai a haramta mai wato cin gadon gaba ɗaya. Shi yasa malamai na wato usuli ke cewa man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Sa'annan na uku, ikhtilafu din, saɓanin addini. Ko shakka babu, shari'ar musulunci ta lamuncewa musulmi wato ya auri 'yar Kirista, ya yi rayuwa da ita rayuwa ta aure, idan ya cika sharuɗa da malamai, Allah saka musu da alkhairi, suka shimfiɗa. Daga ciki ya kasance wato wayayye ne ta fuskan addini, kuma daga ciki ya kasance wato tsayayye ne tsayin daka akan ita matar. Daga ciki ya zamo hadafinsa ya za a yi gobe watan wata rana ta karɓi da'awar musulunci, saboda mace addininta shine addinin mijinta, ma'ana wato a kai a kawo, karewa da karau, sai ta biye wa mijinta, ma'ana ta daina wancan addini ta dawo akan wato addininsa. Amma daga lokacin da aka samu wato abin nan shi karan kansa bai san inda aka nufa ba, to kaga babu amfani kenan a cikin auro wato 'yar Kirista ya yi rayuwa da ita. To saboda haka wato daga lokacin da aka samu irin wannan, ya cika sharuɗa, ya je auro ta, suna rayuwa da zamantakewan aure, idan ya zan babu, ba za ta gaje shi ba, saboda akwai saɓanin addini tsakaninta da shi. Ko ita ta riga shi, ba zai gade ta ba. Ko da yake wasu malamai na cewa al-islam ya'lu wala yu'la alaihi, idan ya kasance wato Ita ta cika, ma'ana wanda ba shi akan musulunci ya cika, yana tare da, ya bar dukiya, to shi musulmin shi ke da ɗaukaka akan kafirci, shi zai iya cin gado. Wannan wani kauli ne na malamai. To ala kulli hal, wato akwai hajbu hirman da hajbu nuqsan. Shi wannan hajbu nuqsan, kaga shi har hajbu hirman shi nan kawai ya takaitu, nan kawai ya takaitu. Yanzu kaddara mutum ne ya rasu sai ya bar matansa zauja wa bint, da ‘yarsa, ya bar akh shaqiq raqiq, ya bar ɗan uwansa shaƙiƙinsa amma bawa ne. To kaga abin nan, ita matar aure a wannan sai a bata sumuni, ita wato ‘yar sai a bata sauran raguwar dukiya, ma'ana sai a bata sauran raguwar dukiya fardan wa raddan. Shi wannan sai a hana shi saboda mai kasancewansa bawa, ba za a gadar da shi komai ba saboda bawa ne, saboda duk abin da aka bashi mallaka ne na ubangidansa, ma'ana ubangidan nasa sai ya ƙwace. Wannan misali na ɗaya kenan. Misali na biyu, wato akan raƙiƙi, misali na biyu, mutumin da ya rasu ya bar matansa zauja qatila, sai ya bar bint. Ita wannan ba za ta ci gadon ba, saboda me? Ta wasaftu da wannan siffa na wato kashi, ma'ana ita ta kashe mijin nata. Saboda me? Saboda wasu dalilai nata, ko na son duniya ko wani abu makamancin haka. To ita ‘yar za a baiwa dukkan dukiyan fardan wa raddan, ma'ana tana da nisifi fardan, sa'annan sauran ragowar nisifi kuma za a bata wato raddan. Ina fata an gane. To wannan siffa ta biyu kenan. To kaga a duk wayannan misalai da nake bayarwa, duk wanda aka hana, hani ne na haramci, ma'ana an haramta mai cin gado ne gaba ɗaya, ba wai an rage mai wani nasibinsa ba ne. Sai mu sake dawowa akan ikhtilafu din. Sai mu ce misali mutum ya rasu ya bar, mace ta rasu ta bar mijinta zauj kafir. Dama babu aure tsakanin musulma da kafiri, amma akasin haka ne shari'ar musulunci ta halatta saboda dalilai da abin nan da kuma manufa da muka yi bayani a ɗazu. Amma akasin haka, mace musulma ta je ta auri kafiri, wannan haramu ne ma a musulunci, saboda gudun kada ta bar addinin nata zuwa ga addinin mijin. To saboda haka, wato abin nan, idan aka samu wato tsautsayi, ita ‘ya musulma ta cije sai ta auri kafiri, daga lokacin da ya zan babu, ba za ta ci gadonsa ba, shi kuma ba zai gade ta ba in ta riga shi wato abin nan mutuwa, sai a hana shi. Wato abin nan, mace ta rasu ta bar mijinta kafiri, abin nan, ta bar wato ‘ya bint, wato ita wannan bint sai a bata sauran ragowar, sai a bata wato abin nan nisifi fardan, sai a bata sauran ragowar dukiyar kuma wato raddan. Ko wato a kaddara, ko ba haka haka. Yanzu misali abin nan, mutum ya rasu ya bar wato ɗan uwansa akh shaqiq da akh li'ab, ya bar ɗan uwansa shaqiqi da kuma ɗan uwansa li'abi, sai ya kasance shi wannan shaqiqi kafiri ne, baya sallah, ɗan kirista ne, wa iyazu billah. Sai ya bar wato kuma ɗan uwansa li'abbi. Shi wannan shaqiqi, ai inda a ce musulmi ne, shi zai gadi dukiyar gaba ɗaya, shi wannan li'abbi kuma baya da komai. Amma sai aka wayi gari aka samu akasi, wato sai ya kasance kafiri, wal iyazu billah, wato baya sallah. A wannan lokaci sai a hana shi gado. In ya so shi wannan wanda yake da ɗan nisa da shi mamacin, sai a bashi dukiyar gaba ɗaya, wato ta'siban. Ina fata an gane. To madalla, mun gama da wannan, sai mu sake dawowa akan wato nau'i na biyu daga cikin nau'uka na wato hajibi. Nau'i na biyu shine Hajibu nuqsan shine hajibu nuqsan, gashi a nan wuri. Hajibu nuqsan ya kasu kashi biyu. Kaso na farko, akwai izdihami, akwai intiqal. Akwai izdiham, akwai intiqal. Shi wannan izdiham, tunkoso, shi ma ɗin ya kasu kashi uku. Sai mu ce izdihamun fi fard, sa'annan mu zo izdihamun fi ta'sib, sannan izdihamun fi aul. Kaso na farko shine wato izdiham, tunkoso, ma'ana yawaicin mutane akan gado. Yanzu akan same shi, akan samu wato yawaici a ɓangarori kamar haka. Ɓangare na farko, wato mutane su yi tunkoso akan wato abin nan farali, ma'ana a same su adadi akan farali. Yanzu misali, idan na ɗauko wannan nau'i na farko ɗin nan, sai in ce mutum ya rasu ya bar matansa zauja, sai ya bar ɗan uwansa akh shaqiqi. Kaga ita matar abin da za a bata sai a bata rubu'i, shi wannan shaqiqi sai a bashi sauran ragowar dukiya. Yanzu misali, ga ta a nan an bata ƙwaya ɗaya, nasibinta ta tashi da wato abin nan ƙwaya ɗaya, sauran uku aka baiwa shaqiqi. To daga lokacin da za a samu izdihami, za su yi tunkoso akan wato abin nan a ɗakin aure, ma'ana za a samu adadi na matan. Yanzu misali mu ce mutum ne ya rasu ya bar mata biyu, zauja, zauja, sai ya bar shaqiqi, akh shaqiq. Yanzu misali a wannan misali sai ka samu su mata biyun har ila yau za a ba su rubu'i ne. Nan sai mu zana huɗu, ɗaya, su nawa? Su biyu. Kaga a nan ita kaɗai ne sai aka bata ɗaya. Yanzu kaddara miliyon 1 ne, ita kaɗai ne sai ta ɗauki miliyon 1. Nan su biyu ne, sai har ila yau shi a ba su miliyon 1. Na fata an gane. Kaga an samu tunkoso akan me? Akan wato nasibi. Wani irin nasibi? Nasibi na farali. Yanzu misali kaddara wato mutum ya rasu ya bar mace lamba ta farko, zauja, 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 sai ya bar shaƙiƙinsa. Kaga wannan misali matan nan guda huɗu gaba ɗayansu sai a ba su rubu'i, shi wannan har ila yau za a ba shi sauran ragowar dukiya ta'siban bin nafsi. Anan sai mu ce huɗu sai a ba su ɗaya su raba, su nawa? Su huɗu. Sauran uku sai a baiwa wannan. Ina fata an gane. Sauran hudun sai a baiwa wannan. To wannan shi ake nufi da izdihamun fi fard, wato a samu adadin, wato adadin magada su yi tunkoso akan farali ƙwaya ɗaya. Akwai wani misali na daban. Yanzu misali, mutum ya rasu ya bar ‘yarsa lamba ta farko, sai mai bi mata, sai ya bar baffansa. Su wa'innan yaran mata za a ba su sulusani, sauran ragowar dukiya sai a baiwa wato baffa. A nan sai mu ce almas'ala min talata, wato sai a ba su biyu. Abin nan shi baffa kuma sai a ba shi sauran ragowar dukiya ƙwaya ɗaya.
Kaga su biyu ne, ya aka raba musu shi? Wato biyun sai su ɗauki ɗaya ɗaya. Yanzu ga wani misalin na daban, adadin nasu ya ɗara biyu, ya bar ‘ya da kuma wata da wata da wata da wata ‘ya, sai ya bar baffa. Yanzu adadin nasu nawa? Su biyar. Har ila yau suluthani za a ba su, suluthani za a ba su. Baffa shi a ba su sauran ragowar dukiya talata. Su biyar gaba ɗaya sai a ba su biyu, in ya so su raba, raba daidai, sauran ɗaya sai a baiwa wato baffa. Kaga a nan su biyu ne sai aka ba su biyu, da adadin nasu yayi yawa sai kuma wato har ila yau biyun za a raba musu. Kaga a nan misali in miliyan 1, wato miliyan 2 suka samu, ita wannan sai ta ɗauki ɗaya, wannan kuma sai ta ɗauki miliyan 1. Amma da adadin ya fi haka, sai su zo ƙasa da miliyan miliyan. Wannan shi ake nufi da izdihamun fi fard. Yanzu sai misali na biyu. Izdihamun fi ta'sib. Izdihamun fi ta'sib. Mutum ya rasu sai ya bar matansa zauja, sai ya bar ɗan uwansa shaƙiƙi, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa shaƙiƙi. Mu dawo a nan zauja, ɗan uwa shaƙiƙi. A wannan misali, ita matar auren za a bata faralinta, sauran ragowar dukiya na shi wannan ɗan uwa shaƙiƙi. Yanzu misali mu ce, kaga an bata ƙwaya ɗaya, sauran uku shi aka baiwa ɗan uwa shaƙiƙi shi kaɗai. A wannan misali sai aka samu adadin ‘yan uwa shaƙiƙai, wato nan ta'siban shi sa aka ce izdihamun fi ta'sib, wato tunƙoso a cikin kaso na ta'sibi, nan a cikin kaso na farali, wanda muka yi ɗazu a cikin kaso na farali. Yanzu ana bayani ne a cikin kaso na ta'sibi. Kaga a nan shi kaɗai ne sai ya kwashi wato kaso uku. A nan ita matar auren har ila yau za a bata rubu'i. Za a bata rubu'i, zauja laha rubu. Sauran ragowar dukiya na wato ‘yan uwa shaƙiƙai ne za a ba su sauran ragowar dukiya. Yanzu almas'ala min arba, sai mu ce ita matar auren za a bata ƙwaya ɗaya, sauran uku sai a baiwa wannan. Kaga a misali na farko shi kaɗai sai aka ba shi uku, amma a nan su uku shi aka ba su uku, ma'ana sun yi tunƙoso a cikin wato ta'asibi. Idan suka ɗara haka kuma har ila yau uku za a ba su. Yanzu ƙaddara akwai wani wato ɗan uwa shaƙiƙi ɗin, akwai kuma wani ɗan uwa shaƙiƙi, akwai wani ɗan uwa shaƙiƙi nan kuma. To dukkan su baki ɗaya har ila yau za su yi tarayya ne akan me? Akan wannan ƙwaya uku da aka ba su. A nan akwai abin da muka yi bayani a baya, wato inkisari, muna buƙatar tashihi a wannan mas'ala, saboda me? Uku ba zai ishi wannan adadi ba, su shida ba zai ishe su ba. Ka iya cewa a ba su rabi rabi, sai mu ce a babin rabon gado babu wato abin nan, babu karyawa, ma'ana ba za a karya ba ko ba za a fasa ba ko ba za a abin nan raba shi biyu ba. Sai wato a kabbara adadin. Akwai amaliya da ake cewa amaliya ta tasihih, wanda wato nan gaba insha Allah za mu zo a kai, kamin a kai ga wato abin nan lambobi, manyan lambobi da za su ishe su. Ina fata an gane. Idan muka kai can insha Allah za mu ƙara abin nan faɗaɗawa tare da misalai yanda wato za a fahimci. Mun gama da wannan wato nau'i, mun gama da izdihamun fi ta'sib. A yanzu sai izdihamun fi aul. Izdihamun fi aul. Izdiham fi aul shine wato a samu adadin magada da nauyi sama da abun da aka bari. Adadin magada Wato a same su da yawa su fi ƙarfin abin da aka bar musu. Yanzu misali, idan na ce izdihamun fi aul, yanzu misali in ce mutum ya rasu, mace ta rasu ta bar ko in kaddara miji ya rasu ya bar matansa zauja, sai ya bar ‘yar uwarsa shaƙiƙiya, ya bar ‘yar uwarsa shaƙiƙiya. Su biyu misali, sai ya bar ‘yan uwansa li'ummi. Sai ya bar umminsa, ita wannan tana da rabonta na rubu'i, su waɗannan suna da kasonsu na sulusani, su waɗannan suna da kasonsu na sulusi saboda kasancewarsu adadi, ita uwa tana da sulusi. Ina fata an gane. Yanzu misali, a wannan misali da na kawo, sai mu ce mas'ala ce min 12. Sau nawa akan samu huɗu a cikin 12? So uku. Sau nawa aka samu abin nan uku a cikin 12? So huɗu. A ƙara huɗu ya tashi nawa? Takwas. Ita wannan sai a bata huɗu, wannan ma sai a bata huɗu. Sau nawa akan samu uku a cikin 12? So huɗu. Wannan sai a bashi biyu, wannan ma sai a bashi biyu. Sau nawa akan samu shida a cikin 12? So biyu. To yanzu kalli abin da shi kasance. Shida aka ƙara biyu sun tashi nawa? 10. Shida aka ƙara huɗu kai sun tashi 10. Aka ƙara bakwai ya tashi nawa? 17. Kaga sun tashi daga 12 zuwa 17. Yani alatil mas'ala min 12 ila 17. To kaga me ya kawo wannan? Yanzu misali, ba 12 ba ne abin da ake nufi, da za a kasa dukiyar gida 12 ne, abin nan, ita wannan sai a ɗibi rubu'i a bata, waɗannan kuma sai a ɗauki sulusani a ba su waɗannan. To amma ba zai yiwu ba saboda me? Abin nan, faralin ya yi yawa wato akan abin da aka bari. Kuma ba wai don kuɗin na da ƙanƙanta ba ne, komin girman kuɗin wannan adadi nasu ya fi ƙarfin abin da za a bar musu. Yanzu ita ba ga matar aure ba, an ce an ba ta rubu'i, ko ba haka ba? An ce an ba ta rubu'i, amma idan aka gama kaso, idan aka gama rabo, abin da za ta samu ba shi kai rubu'in ba, ba shi kai rubu'in ba. Waɗannan ba an ce sulusani ba, abin da za a ba su na cash ba shi kai ba. Saboda me? Wato akwai aul a cikin mas'alar. An samu tunƙoso na me? Abin nan, nasibinsu. An samu tunƙoso a cikin nasibin, wato sai aka waye gari nasibin kowa ya koma ɗan kaɗan. Ina fata an gane. Shi ake nufi da izdihamun fi aul.
Irin ka da ake
Eh? A cikin sauƙi, idan aka tashi kason, wato abin nan, lissafin za a yi lissafi har a kai ƙarshe. Da an kai ƙarshe za ka ga yanzu misali abin nan, in ce zawj, shaqiqa, wa shaqiqa. Yanzu misali, su waɗannan za a ba su sulusani, shi wannan za a ba shi nisifi. Yanzu min sitta, sau nawa aka samu biyu a cikin shida? So uku. Uku a cikin shida so biyu. A ƙara biyu ya tashi nawa? A'a.
Sau nawa akan samu uku a cikin abin nan, cikin shida? So biyu, a ƙara biyu ya tashi huɗu. Yanzu misali, ita wannan tana da biyu, wannan ma na da biyu. Yanzu idan aka haɗa sun tashi nawa? Sun tashi bakwai. Shi mu ce alatil mas'ala ila sab'a. Kaga abun, wato faralin su, faralin waɗannan da faralin wannan ya fi ƙarfin wato abin nan gado. Yanzu misali, abu ne da aka ce da kai wannan na da nisifi, rabi, waɗannan kuma suna da deux tiers, kaso biyu a cikin uku. Yanzu misali, da mun zo za mu yi wannan rabo. Yanzu ƙaddara abin da aka bari shine abin nan, jaka 10 misali. An bar musu jaka 10. Jaka 10, ko mu ɗauka jaka 7 aka bar musu. Jaka 7 idan muka kasa shi gida bakwai, muka abin nan, diviser shi gida bakwai, ya tashi nawa? Ya tashi jaka guda, jaka guda. Ba tashi jaka guda ba? To, mu buga shi gida uku. Ya tashi nawa? Jaka 3. Jamil jiddan. Sai mu ce abin nan, jaka 3. Gado nawa aka bari? Jaka 7. Yanzu mu sake dawowa a nan. Jaka 7 idan muka kasa shi gida biyu sun tashi nawa? A gida bakwai ne. Jaka ɗaya. Abin da aka buga gida biyu ya tashi nawa? Jaka 2. Nan ma haka jaka 2. Tai, idan muka haɗe sun tashi nawa? Jaka 7 ko? To, jaka 7 menene rabin shi? 3 da rabi, kaga nawa ya samu? Jaka 3. Shi yasa na ce, wato, za a rubuta cewa an ba shi rabin dukiya, amma abun da zai karɓa cash yana ƙasa da wato rabi. Jaka 7 idan aka raba shi gida biyu, jaka 3 da rabi, amma shi nawa ya samu? Yanzu misali, jaka 7 idan aka kasa gida uku nawa ne? Eh? Jaka 7 idan aka kasa gida nawa? Gida uku. Bai kasuwa. Amma an samu ɗan abin nan. Je nawa zai samu? Jaka 7 idan aka kasa gida uku. Abin nan, jaka 2 da nawa?
2333.
Aiwa, mu ɗauka abin nan 30 ma. Jaka 2 da 60 da abin da ‘yan kai, ko ba haka ba? To, amma gashi nan nan suka samu jaka biyu biyu. Abin da wannan kawai ya ishe mu. Jaka 2 da 60 da wani abu, amma na dala 60 babu shi. Ka gane me ya kawo haka? Saboda wato abin nan, saboda tunkoso da aka samu. Ina fata ka gane. Kamar misali, abin nan, misalin da muka bayar akan izdihami, da misalin da muka, izdihami a cikin farali, izdihami a cikin mai ta'asibi. Wato abin nan yawan su shi ya sa nasibin kowa ya ƙasa. Ina fata ka gane. To madalla, wannan shi ne. Wannan misalai kenan da muke bugawa dangane da abin da ya shafi wato izdihami. To kaga abin nan, nan muna kan izdiham, wato hajbu nuqsan. Waɗannan muna kan hajbu nuqsan, wato an samu ragowa wato a cikin abin da ya kamaci a ce sun samu, saboda me? Yawaici da aka yi wato abin a cikin gado. Duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau, sai kuma abin nan, karatu na gaba insha Allah za mu ɗora. Yanzu dai abin riƙo da shi shine mun ɗauki wannan, abin da ya rage mana shi wannan, insha Allah za mu zo akai shi kuma ba da wato misalai akai. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To.